Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwar Mihal na marubuciya Fatima Umar Kas, wacce aka fi sani da Momin Mihal, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A waje su Mom suka tsaya suna jiran fitowar Barista Ahlan, mutane har sun fara watsewa. Mahaifan Ashraf kuwa tuni suka bar gurin tun kafin a gama fitowa, don sosai suke jin kunyar haɗa ido da mutane. Musamman mahaifin shi, sai yau ya fara da na sani akan sangarta Ashraf da ya yi. Fitowar barista ne ya sa suka isa gurin shi. Hannu ya miƙa wa Nihal suka gaisa, sannan ya gaida Mom. Amsawa ta yi sannan ta ƙara da yi mai godiya akan ƙoƙarin da yake yi. Ba komai Mom, ai yi wa kai ne. Yanzu zuwa gobe zan zo na amshi takardun ciwon nata, don su ma shaida ce ƙwaƙƙwara. Barista ya faɗa. Ɗaukowa Nihal ya yi sannan ya ce, wallahi ban yi mata takardu ba. Kasancewar na ga ta gida ce, iya gwajin kawai ne mata. Na gano hakan. Ban san za su yi amfani wataran ba. Da na yi tun a lokacin. Shi ma barista shiru ya yi, sai can ya nisa ya ce, haƙiƙa rashin takardun nan zai iya sawa a ƙaryata mu, amma kar ku damu. Insha Allahu za mu yi nasara. Yanzu zan je wurin da aka tsare shi Ashraf ɗin. Zan sa yi min kwatancen gidan su yarinyar, zan je na nemi wasu bayanai daga gare su. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin haɗa wasu shaidun kafin ranar komawa kotu. Godiya suka yi mai sosai sannan suka tafi, shi kuwa kai tsaye can ya nufa. Hanyarsu ta komawa gida ne Mom ta kalli ɗan nata ta ce, kana jin fa yadda shari'ar nan ke kasancewa. Wai lallai shi wancan barista ya dage sai an yanke mata hukunci. Ni fa sai da aka fara bayani fargaba na dinga yi, kar ka ce ba mu da alaƙa da ita. Sai kuma na ji baka faɗa ba, sai lokacin hankalina ya kwanta. Ai Mom, ba ta yadda za a yi in ce ba mu san asalinta ba. Saboda in na yi hakan tamkar na ɗau wuƙa na daɓa mana ne. Kina ganin a hakan ma so ake a danne mata haƙƙi, ina kuma da na ce tsintar ta muka yi. Ai har masu niyyar taimaka mana za su iya cire hannunsu a al'amarin. Yanzu dole ne mu ƙara dagewa da addu'a. Gaskiya kam sai mun ƙara dagewa, Allah dai ya sa a zama na gaba a kamo yarinyar. Amin ya faɗa dai, Amin ya faɗa. Haka dai suka ci gaba da tattaunawa har suka isa gida. Shi kuwa barista kai tsaye inda aka tsare Ashraf ya je, nan ya nemi ya yi mai kwatance. Ai kuwa ba musu ya mai kwatancen. Daga nan kuwa can ya wuce. Bayan ya isa nan ya ce a yi mai sallama da mai gadin. Da mai gidan. Mai gadin ne ya sanar da shi ai mai gidan ya jima da rasuwa, sai dai matar shi da yaran shi. Cewa ya shiga ya ce ana sallama. Mai gadin bai jima da shiga ba sai gashi sun fito da wani saurayi. Kai tsaye gurin shi suka nufa. Gaisawa suka yi da saurayin, take tambaye shi, nan ne gidan su Ashina? Nan ya ce i nan ne. Iso ya min har cikin falon. A can suka tarar da wata dattijuwa zaune, sai suka ƙara gaisawa sannan ya musu bayanin abin da ke tafe da shi. Salati suka saki dukkaninsu jin abin da ta aikata. Mahaifiyarta ce ta ce, Mahaifiyarta ce ta ce, yanzu dama yarinyar nan bata bar maganar nan ba, duk tsawon faɗan da na dinga yi mata. Haƙiƙa ka haifi ɗa ne baka haifi halin shi ba. Shi ya sa muka neme ta muka rasa a kwanakin nan daga tafiya makaranta. Wallahi Ummi, yarinyar nan ba ta jin magana kwata-kwata. Kin ga abin da ta aikata ko? To yanzu ita wacce ta liƙawa menene manufarta na yin haka? Nan barista ya tambaye su ko sun san inda za a iya samun ta. Nan suka ce ba su da tabbas ɗin inda za a same ta. Nan dai ya yi musu sallama ya tafi da niyyar sai sun haɗu a kotu. Nan ya bar su suna ta jimamin al'amarin. Yau ma kotun cike take har ta fi zaman farko. Bayan shigowar alƙali na aka ƙara gabatar da kai sannan aka fara shari'a. Lauyan masu ƙara aka nemi da ya gabatar da shaida ta gaba. Nan ya ce a kira mai direban Alhaji. Ba jimawa ya fito ya zo ya tsaya gaban shi ya je sannan ya ce, da farko za mu so jin sunanka. Sunana Abba, amma mutane sun fi kira na Idanda.
An ce kai ka ɗauko Alhaji daga airport, ko za ka iya faɗa mana me ya faru a wannan ranar? Eh, ni ne direban marigayi kuma ni nake kai shi duk inda yake buƙatar zuwa. Abin da ya faru a wannan ranar, kasancewar ranar zai dawo daga tafiya ni na je na jira shi a airport. To bayan ya sauka na ɗauko shi, to muna tafiya na ji yana waya kuma da alama da mace yake yi. Har na nufi masaukin shi sai na ji ya ce ba nan zai fara zuwa ba, in kai shi Daula Hotel. To bayan na kai shi nan ya ce in tafi zai kirawo ni in zo in ɗauke shi. To shiru ban ji ya kirawo ni ba, sai kawai na ji zance yana ta yawo wai an kashe Alhaji a hotel. Shiru ya nan aka ba shi damar tafiya gurin alƙali. Gurin alƙali ya juya ya ce, ya mai shari'a, wannan direban Alhaji ne kuma ya ji duk wayar da suke da ita. Ita ta kirawo shi akan ya zo ya same ta a hotel ɗin saboda ta san me ta shirya. Objection, my lord. Barista Isiyaku ya tsallake iyakar shi, ya kamata ya gyara kalaman shi. Barista, ka gyara kalamanka. Komawa ya zauna nan alƙali ya ce, ko lauyan wanda ake zargi ya zo da takardun da aka buƙata? Tashi ya sannan ya ce, ban zo da su ba ya mai shari'a. Amma na zo da wasu ƙwararan shaidu, ina son in an bani dama na gabatar da su, wato mahaifiyar Ashina da kuma yayanta. Kotu tana neman waɗannan mutane. Alƙali ya faɗa bayan ya mai da kanshi kan jama'a cikin kotun. Tasowa suka yi kusan a tare sannan suka zo suka tsaya. Ta kan mahaifiyarta ya fara da tambaya, sunana Halimatu Sa'adiya kuma ni ce mahaifiyar Ashina. Hakika tun tasowar Ashina take da ɗan banzan taurin kai, don in dai ta yi niyyar yin abu ba wanda ya isa ya hana ta. Hakika ina yin iyakacin ƙoƙarina a kanta, sai dai son da mahaifinta ke yi mata ya janyo ba ta jin maganata, don ban isa na yi mata faɗa a gaban shi ba. Sai ya hana. Hakan ne ya sa ta fifita shi a kaina don ta ce ni ba na son ta, shi kaɗai ke son ta. Hakika ta shaƙu da mahaifinta sosai. Hakan ne ya sa sai da suka samu saɓani da marigayi har ya kai shi ƙarar. Hakan ne ya sa sanda suka samu saɓani da marigayi har ya kai shi ƙara ta fi kowa shiga damuwa a gidan. An yi shari'a a kansu aka ce ya biya kuɗi amma ba shi da hanyar biya. Hakan ne ya sa aka kai shi bursin inda a can Allah ya karɓi rayuwar shi. A lokacin mun yi kukan rashin shi, sai dai ita ta fi kowa shiga damuwa. Kuma tun a lokacin ta ɗauko alwashin ɗaukar fansa don ta ce shi ma sai ya je inda ya je. Haƙiƙa ni da ɗan uwanta mun yi iyakar yin mu akan ta janye ƙudurinta, amma ta ce ba za ta haƙura ba. To daga baya mun ga bata ƙara tayar da maganar ba sai muka yi zaton ta haƙura. Ashe ba haka ba ne, sai yanzu muke jin wai ta kashe shi. Ta ƙarasa maganar hawaye na bin kuncinta na takaici. Ba ta damar tafiya aka yi sannan aka koma kan yayanta. Shi ma kusan irin abin da mahaifiyarsa ta faɗa ya maimaita. Sannan ya ƙara da cewa, haƙiƙa ni har dukanta na sha yi a wasu lokutan, amma in ta kafe akan abu ta kafe kenan. A yanzun haka mu ma neman ta muke yi, mun yi kwanaki rabon mu da ita. Shi ma shiru ya yi nan aka ba shi damar tafiya. Kallon shi ya maida kan alƙali ya ce, ya mai shari'a, ko da iya waɗannan shaidun aka yi duba za a gane wannan baiwar Allah ta taka sawun ɓarawo ne, ma'ana ita Ashina ta yi amfani da lalurarta ta cika nata ƙudurin, ma'ana ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ta amshi kuɗin Ashraf akan za ta kai mai ita can, inda ita kuma ta yi nata ƙudurin ta gudu. Don haka muna son a saki wannan baiwar Allah don ba ta aikata komai ba. Na gode. Komawa ya zauna nan alƙali ya yi rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya ce, sakamakon shaidun da muka samu a yau sun tabbatar Amisha Lamir Lamiɗo ba ta da laifi. Sai dai har yanzu ba a yi nasarar kama Ashina ba, sai dai dole yanzu za a tsare mahaifiyarta a nan har ta bayyana. Don ko a ina ta ɓuya in ta ji an tsare mahaifiyarta dole za ta bayyana kanta. Ita kuma Ashina kotu a dakata. Aka ji wata murya ta faɗa daga bakin ƙofar shigowa kotun. Ashina, na'am. Ta furta jiki a sanye. Zumbur mom ta miƙe tana nuna ta da yatsa ta ma kasa magana, shi kuwa ya Nihal ji yake kamar ya je ya shaƙe ta har sai ta daina numfashi saboda takaici. Gaba ɗaya kotun ta kaure da hayaniya, kowa da abin da yake cewa. Guduma alƙalin ke ta bugawa yana silent amma ba a yi shiru ba. Sai can sannan hayaniya ta ragu.
Sai da ta fara magana sannan kotun ta yi tsit. Sunana Aisha Umar, wacce aka fi sani da Ashina, a yau na zo ne don in kawo ƙarshen shari'ar nan. Alƙali ne ya dube ta sannan ya ce, "Kenan ke ce mai laifin da ake ta nema tsawon lokaci?" "I, ni ce ya mai shari'a, kuma a yanzu na kawo kaina ne." "Ki shiga nan ki tsaya sannan ki yi mana cikakken bayani." Kusa da Amisha ta koma ta tsaya sannan ta sunkuyar da kai don kunyar da ido take yi da mutane, musamman Amisha da ke kusa da ita. Kusa da Amisha ta koma ta tsaya sannan ta sunkuyar da kai don kunya da ido take yi da mutane, musamman Amisha da ke kusa da ita. Kamar yadda na faɗa, sunana Aisha Umar Usman, wacce aka fi sani da Ashina. Mahaifina Alhaji Umar yana da kuɗi sosai, sannan duk cikin 'ya'yan shi ya fi so na, haka ne yasa ni ma nake matuƙar ƙaunar shi. Mahaifina aboki ne ga Alhaji Wada. Tare suke business, sai dai ba mu san ta yadda aka yi ya ci mai maƙudan kuɗi ba. Mafarin taɓarɓarewar lamarin shi ne cewa da ya yi mahaifina sai ya biya shi, inda a sakamakon bai biya shi ba ya sa aka kai shi prison, inda a ƙarshe aka wayi gari ya mutu. An ce mana wai ciwon ciki ne ya yi na dare ɗaya ya mutu, amma ni har yanzu ban yarda da hakan ba. Kawai na san turawa ya yi aka kashe shi. Tun daga nan na ɗau alwashin ɗaukar fansa har sai da na cika burina. Tabbas ni na kashe Alhaji Wada da hannuna ta hanyar harbin shi da bindiga, kuma bana da na sani akan aikata hakan. Don ko a yanzu na mutu na san na cika burina. Hayaniya ce ta ƙara kaurewa a cikin kotun. Mom kuwa hamdala kawai take yi a zuciyarta. Sai da aka yi shiru sannan alƙalin ya ce, "Kin ce fansa kika ɗauka, to ita kuma wannan ta ya laifin ya dawo kanta? Me ta yi miki da kika yi mata hakan? Sannan a ina kika ɓuya tsawon lokacin nan da ake neman ki aka rasa?" Babban dalilin da ya sa na yi amfani da Amisha shine Ashraf. Domin ni da shi masoya ne wanda suka jima suna soyayya, kuma har alƙawarin aure muka wa juna. Sai dai bayyanar Amisha a makarantar shi ya fara ruguza komai, domin ganin farko da ya yi mata ya susuce a kanta. Ni kuma ganin hakan ne ya sa na ji na tsane ta, ba na son ta, kasancewar za ta raba ni da farin ciki na, wanda tun bayan rasuwar mahaifina shi kaɗai ne nake kalla na ji farin ciki. Dan a gidanmu ina fuskantar takura daga mahaifiya da kuma ɗan uwana. Dama mahaifina ne kawai ke bari na na yi abin da nake so. Bayan rasuwar shi ban ƙara samun farin ciki ba sai da na haɗu da Ashraf. Sai dai lokaci ɗaya na ga yana neman kuɓuce min. Na hankali na ya tashi don ina mai son da ba abin da ba zan iya ba don kar na rasa shi. Hakan ne ya sa na fara tunanin hanyar da zan nisanta shi da ita, amma abu ya gagara. Kwatsam sai gashi ya zo min da wata magana da ta ɗaga hankalina. Nan ne na ga ba zan iya jurewa ba, to a sannan na fara shirya duk abin da na shirya. Nan ta kwashe komai ta sanar da su sannan ta ɗora da faɗin gaskiya har a zuciyata ban yi hakan da niyyar a kashe Amisha ba. Dan na san in aka yi bincike aka gane ba a hayyacinta take ba za a sake ta. Ni kuma a lokacin zan bayyana kaina bayan an gama shari'a mu yi aurenmu. Dan na san duk sanda yake mata in ya ji tana iya kashe mutum a cikin lalurarta zai haƙura da ita. Sai dai jita-jita da na shi ne ana son yi mata hukunci. Hakan ne ya sa na yanke shawarar kawo kaina kar zunubin ya yi min yawa. Game da inda na ɓuya kuwa, na ɓuya ne inda ba wanda zai iya zaton mutum zai iya rayuwa a gurin. Amma tsawon lokacin nan bana ci bana sha, kuma kullum cikin tunani nake da dana sanin saka ta a cikin abin da na yi. Hakan ne ya sa na zo a yi min duk hukuncin da ya dace da ni. Shiru dai tana tsiyayar hawaye, kotun ta tsit, kowa alƙali yake jira. Sai da ya gama rubuce-rubucensa sannan ya ɗago ya ce, "Sakamakon shaidu da kuma hujjojin da muka saurara sun nuna Amisha Lamir Lamiɗo ba ta aikata komai ba, da haka kotu ta wanke ta daga zargin da ake yi mata. Allah ya kiyaye gaba." Shi kuma Ashraf kotu ta yanke mai hukuncin wata 6 a gidan yari, saboda shi ne ummul aba'isin faruwar komai, don hakan ya zama jan kunne ga masu irin halin shi. Sannan ita kuma Aisha Umar Usman kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar harbi da bindiga, kamar yadda ya zo a Alƙur'ani mai girma, duk wanda ya kashe a kashe shi.
Sai dai sassaucin da za a yi mata shine a gusar mata da hankali kafin a harbe ta. Kasancewar ta kawo kanta. A nan muka kawo ƙarshen wannan shari'a. Gudumar hannun shi ya buga, "Court," mutane suka faɗa cikin tsantsar farin ciki da murna. Mom ta zo ta rungume 'yar tata ƙaƙam a jikinta tana hawayen farin ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman.